يا ربي يا غفور يا عليم يا شكور.
Ina gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina yi wa Allah godiya wanda ya arzuta mu da ganin wannan lokaci mai albarka, lokaci na Ramadan. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama in gode wa waɗannan 'yan kwamiti waɗanda ɗauki da wainiyar shirya wannan muhadara duk shekara domin faɗakar da al'umma da tunatar da su da wayar da kansu da nuna wa al'umma inda aka nufa. Allah ya saka muku da alkhairi. Wani abu ne ƙwarai da gaske mai kyau, kuma wannan muhadara da aka shirya ta tana daga cikin muhadara wanda nake ji da ita a cikin rayuwata. Na yi a Sa'adatu Rimi, wato College of Education, wanda suka ba da yi magana akan illolin amfani da kayan sa maye ga rayuwar matasa. To wannan ya ɗauke ni har na mai da shi zama littafi, amma shi sai da bayan na yi laccan ne sannan na mai da shi littafi. Wannan ko a yau wani abin sha'awa, lokacin da PRO muke waya da shi ina umara na Saudiya, sai shauki ya ɗebe ni, sai na ci gaba da rubutu daga lokacin da muka yi magana zuwa yanzu, har na rubuta littafin aka buga shi, kuma gashi na zo da shi wannan gurin. Da haka ina yi wa Allah godiya, kuma gaskiya tana ɗaya daga cikin, wato wannan tana daga cikin ranar ta tarihi a gurina da ba zan iya mantawa da ita ba. Saboda wayannan 'yan kwamiti suna cikin waɗanda nake ƙara gode musu. Maudu'in da aka bani in yi magana a kansa shine hasada da cutukan da take jawowa ga al'umma. Wannan maudu'i na da matuƙar muhimmanci don ba shakka ya shafi rayuwar mu gabaki ɗaya, ya taɓa ko'ina a cikin rayuwar mu. Allah ya ga malamin Rawi yake cewa yana ba da kamar wani symposium akan hasada, sai ke cewa lokacin da aka zo tallan girman kai, ana cewa ku sai girman kai, ga girman kai na sayarwa, waye zai saya? Yace sai masu mulki suka ce kai mai girman kai zo zo zo, sai suka sai suka biya shi kuɗi gaba ɗaya suka ɗauke. Amma lokacin da aka zo tallan hasada, ana cewa ku sai hasada, ga hasada ta sayarwa, ya ce malamai ne suka kira suka sai gaba ɗaya suka ƙyale mutumin na mai tallan ya tafi, ba su rage mai ko ɗaya ba. Amma sai an waye gari da malamin da wanda ba malamin ba, da talaka da mai kuɗi da manomi da 'yan kasuwa, kowa yana hasada kuma ana mai hasada. Har ma Ibn Taymiya a cikin littafin da ya rubuta mai suna Asuluku yake cewa kai kowane mutum a duniya yana da hasada, amma mai ƙarfin imani shi ke iya dannewa ta kasa fitowa. So da wannan shi ne abin da ya ɗora ma kai kuma a kan za mu gina. Amma ni kullum abin da nake cewa da 'yan kwamiti, ni ba malami ba ne. Ni ba malami ba ne. Suna na Yakubu Mai Gida Kacin kamar da lokaci. Kuma ina shugabancin cibiyar binciken magungunan musulunci da wayar da kan jama'a ta Kacako, wanda ke da ofis a namba 18 Hotoron Fulani Ramin Kwalabe a nan cikin birnin Kano. Kuma mun take aiki tare da sashen nazarin magunguna na Jami'ar Bayero, wato Chemistry Department. Me yi ba wannan shi aka hanga aka bani wannan maudu'i, amma ba dan malanta ba. Kuma alhamdulillah ina shigowa da aka gabatar da mai gabatar da ni, miƙo min wani littafi na duba na gani, sai na ga ai gaba ɗaya nawa ma an ɗauke shi an tsunduma shi a cikin nasa gaba ɗaya, wani reshe ne daga cikin abin da shi ya rubuta. Allah ya saka masa alkhairi shi ma. To, da yake akwai harafi da harafi ba, saboda haka su gani su karanta, illa kawai zama ni ya abubuwa ne kaɗan wuri guda. Tunda ni zan kalli hasada ne ta ɓangaren da take jawowa. Shin mai hasada mai yin abin ido? Domin akwai hasada, akwai kambun ido, akwai kambun baka, akwai kurkura, Sannan akwai maita. Waɗannan abubuwa guda biyar hasada ce asalinsu kuma a ƙarƙashin da suke, amma dunkule ga baki ɗaya da tsoron masu ga ainu kambin ido a cikin tsari na addinin musulunci ta manzon Allah sallallahu alaihi. Haka ita ma ainu kambun ido kenan, shi ma ya zo a cikin Alƙur'ani kuma ya zo ba ta tabbatar da shi. Kai lokacin ma da na fito zan taho shi lafiya don muka ajiye wata ba komai, amma lokacin da muka zo mun fito da ita daga cikin gareji kalau, amma da aka shi kayan muka ce bai gama jini lokacin ƙarfe 10 sauran kwata kawai muka yi dole ta yi tashi wutar ba ta yi wa na ci doka na ci doka hasara ta fara na ci doka kan yi ne ya fara kenan. Kada aka dole muka ajiye ta muka ɗauko wata muka to wataƙila kuma da za mu koma sai mu je mu tarar ɗaki zai tashi. Kaga alamu ne na alamar kamar ido kuma dama yana faruwa a yau wannan yanayi. Don haka wannan abubuwa su za mu duba me ma'ana hasada, sannan menene bambancin hasada da kambin ido, sannan waɗanne cututtuka hasada take jawowa ga al'umma, sannan wace hanya za a ba magance cututtuka da sun faru. Wannan su ne kaɗan za mu ɗauka, in muka ɗauki sauran kuma mutane sa bibiyi littafi kuma malamai sa ƙara bayani a kan sauran. Idan muka ɗauki ita hasada, malamai sun yi magana kan hasada. Ta'arifin hasada a kalmar larabci ko a harshen larabci, Zainuddin Arrazi a cikin littafinsa Muhtar Sihahi ya ci cewa ya yi alhasadu an tatamanna zawala ni'matul masu ilayk. Hasada ita ce wato mutum ya yi kwaɗayin rushewar wata ni'ima da Allah ya ba wa waninsa, ya yi kwaɗayin ta dawo kansa, wannan shi ne hasada a taƙaice ne fasararta. Kaga mutum da farcen susa, Allah ya masa ni'ima ta mota ko ta gida ko ta mukami ko ta dukiya ko ta wani abu daban, kai kuma ka kake a zuciyarka ba ka son da wannan abu ya samu, so kake wannan abu ya rushe da gurinsa ya dawo jikin ka, wannan shine hasada a harshen larabci.
يا ربي يا غفور يا عليم يا شكور.